To, a wani haddi ake kaiwa a fara tunanin cewa mai wakilcin nan nasu yana da alamun tambaya?
Shi wakili tun daga wato sallansa na farko ma za ka gano yana da alamun tambaya a kansa. Duk wakili da za ka ga zai tafi kamar ya wakilci mutane, tun daga kan kansila, wadda shine ƙaramin mukami a harkan wakilci, za ka ga alamar tambaya kafin ma ka kai ga shugaban kasa. Za ka ga mutum ne wadda aka ɗauko shi, wadda kila gaba ɗaya rigarsa bata kai rigar da za a ce ya kamata ɗan adam mai buga ƙirji ya ce shi mai alfahari ba ne zai sa. To amma yana shiga wannan ɓangare, na farko zai canja wa'annan rigunan. Na biyu, idan yana da mota, to ba wannan da ya tafi da su zai amfani da su ba, zai fara canzawa, zai fara gidaje, zai fara aurace aurace. To wannan shine ya gwada maka alamun tambaya ta ɗarsu akan wannan wakili. Amma wakilin da zaka ga kullum yana mazaɓansa, yana binciken menene muka yi alkawari, saboda shi mulki yana da wani abu, idan kan ka shiga zaka iya jawabin komai da zaka yi, kamar bayani ne na yaƙin neman zaɓe, amma kana shiga wata damuwar ce za ta zo maka, za ka canza abokai, za ka zama 'yan wa'annan majalisun na kansiloli ne, na majalisun 'yan jihohi ne, na majalisun tarayya ne, su ne za zama abokanka, sai ka manta da wa'annan abokan. To wannan yana nuna rashin wakilci na gari. Sannan kuma akwai ɓangarori daban-daban da al'umman Najeriya har yanzu suka kasa ganewa. Wakilcin nan da ake magana ga al'umma, tun daga kan wakilcin ɗan majalisan dattawa da ɗan majalisan wakilai da ɗan majalisan jiha, za ka iya yi na dokoki, za ku iya yin kiranye. Amma kaga har yanzu a Najeriya an kasa yin wannan. Su kuma 'yan majalisan suna da wani ƙarfi wadda har kansila suke da irin shi, wadda za su iya canza shugaban ƙaramar hukuma, ko su iya canza gwamna, ko su iya canza shugaban ƙasa. Manufar canzawa a nan shine tsigewa. Abin da nake nufi a nan kenan, kamar yadda al'umma za su iya kiranye wa ɗan majalisa, su ma 'yan majalisa suna iya yin ƙuri'ar raba gardamar da za ta iya dawo da shugaba. Wannan yana daga cikin tsare-tsare. To amma idan ka ɗauki Najeriya, za ka ɗauki ajandodi da shugabanni suka yi amfani da shi, walau ajanda 7, walau ajanda 3, sai ka lura duk tun da aka samar da ita kanta Najeriya shekaru 100 wato da 10, har yanzu babu wata ajanda daga dawowa ta farkin demokaradiyya shekaru 64 da yau wani ɗan majalisa ko shugaban ƙasar Najeriya zai ce maka an cimma ajanda ɗaya. Wutar lantarki ne? Babu. Kiwon lafiya ne? Babu. Sha'anin samar da ruwan sha ne? Babu. Sha'anin ilimi ne ko tattalin arziki, tsaro, duka zaka ga ana ta kokowa ne akan abu ɗaya. Sannan kuma duk waɗannan bayanan a wuri ɗaya ake takwan gaba kwan baya.
Kafin mu ƙara dawowa akan wannan, su kuma wakilci ta ɓangaren sarakunan gargajiya, ya abun za a kwatanta su?